Kawai ɗan tsokaci nake so mana kan rasuwar shi Alhaji Aminu, Allah ya masa gafara. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa. Wannan bawan Allah wato darasi ne a cikin al'umma na rayuwarsa gaba ɗaya da Allah ya azurta shi da ita, wanda yake abin koyi ne a gare mu. Shi tashi ta ƙare, ya gama duk abin da zai yayi, amma akwai buƙatar lallai mu ɗau darussa a cikin rayuwarsa. Ni a iya fahimta ta, a Najeriya dai babu wanda ya ci gajiyar dukiyarsa da kansa irinsa. Dukiya da Allah ya ba mutum ya ci gajiyar dukiyar, to babu irinsa. Domin cin gajiyar dukiya shine ka yi alheri da ita, alheri ko mai gudana, abin da ake ce ma waƙafi. Alhaji Aminu ya yi abubuwa da yawa suna nan yanzu wanda al'umma za su yi ta cin gajiyarsu, shi kuma yana kwasan lada. Mu dubi Alƙalam ta Katsina, kusan duk shi ya gina ta. Alƙalam University ce, kuma da taimaka mata da ya ta yi. Ka zo nan bayar yanzu ka shiga ka ga gine-gine da ka zo nan Aminu Kano asibiti ne, ka ga abubuwan da ya gina. Duk yanzu ka ga za a yi ta amfani da su, shi kuma yana kwasan lada. Ko? Banda wurare da ya yi masallatai, makarantu da sauransu, ko mu ma ka ga can majalisunmu, filin da ya siya mana a nan Eastern Bypass. Banda shi na jin duk garin nan babu wanda zai iya siya wannan filin. Ya saya kuma ya fara gina makaranta. Haka gashi ne yanzu kusan kullum za a yi sallah, sallolin nan biyar, za a yi sallar Juma'a, za a yi sallar Idi. Wannan ɗimbin ladan da yake samu shine fa, shine cin gajiyar kuɗi fa. In kana jin cin gajiyar arziki, wannan shine cin gajiyar arziki. Amma ka tara himilin kadarori da dukiya ka mutu ka ban ma 'ya'ya, wannan kayan magada ne. Haka Annabi ya ce, wa ya fi son dukiyarsa da ta magadansa? Annabi ya ce waye ko kowa ya fi son tashi? Ya ce to abin da ka ci, ka yi sadaka, ka yi tufafi shine naka. Abin da duk ba wannan ba, ba naka ba ne. To kaga yau mutane sai ka ji mutum ya tara kadarori, kuɗi cikin gida, waje, amma ba za ka ji labari mai ba. Sannan ɓangaren abubuwa kuma na masha aka yi ta jin labari. Ni dai a iya wayona ban taɓa ji wani mawaƙi ya zo ya ma Alhaji Aminu waƙa ba, ko wasu 'yan rawa ko makaɗa an je gidan shi ana mai waƙa ana ziga shi ya ba da kuɗi, ni ban taɓa ji ba. Ko kun ji? Allah ya ji ƙan Shata har ya gama waƙe-waƙensa, ni dai ban taɓa ji an ce ma Alhaji Aminu waƙa ba. Duk waɗannan abubuwa da suke na ɓarna ba za ka taɓa jin shi ba. Ba hannun shi babu, sai alheri kawai. Hajji da umara Allah kaɗai ya san abin da ya sai shi. Abubuwa na alheri bayan Allah da ya fita cikin yanayi na ƙangi, alƙali gare na musamman a Ƙoƙi. Abin nan Salisu wani abin nan ɗinmu. Aikin shi kullum a tura rikicin suwa aka raba masu gado, wasu an raba inda za su nan bai isa ba, shi zai cika a saya a basu. A fitar da su daga ƙangi. Mutane nawa Allah kaɗai ya san wanda ya saya ma muhalli, wanda ya raba rikici, wani ɓangaren su na kasuwanci mutum nawa ya tallafa ma ya miƙe harkar kasuwanci, Allah kaɗai ya sani. Kuma duk waɗannan da yake baya yake dan a yaba ko dan a sani, ba za ka taɓa ji ba ko ana cewa yayi kaza yayi kaza, bai ma so a sani. To mu fa yanzu abin da yasa nake faɗa mana wannan, ƴan uwa, shi fa mutum ne kafin sa can babansa ya yi, nan muka samu labari babansa ya tafi aikin haji ta ruwa, su ne farkon wanda suka fara zuwa aikin haji. Ta ruwa suka je, ya sami 'yan Najeriya can sun maƙale sun kasa da sama da mutum 400 da wani abu. Duk ya biya masu suka taho. Ya taimaka ma haramin ma, a sannan haramin ma neman taimako yake. To kaga shi ma Allah ya taimake shi, to ba abu ne da zai gagari Ubangiji ba mu ƙara samun irin su cikin al'umma. Ba ya tafi ba shi kenan ko mun cire shi kenan an cire hope. A'a, kai ma sai kai fata Allah ya baka dukiya ka yi abin da Allah ya hore maka. Ka sa miliyan 10, cire miliyan 1 ka bayar sadaka. 10,000 cire 1,000 shine. Amma kawai mai ta jin a'a sai wane mai kuɗi, sai wane waye waye gaya maka kadarorin shi ya ta sayawa yana wani ayyuka alheri. Waye kuɗi ne kawai, a'a kadarar shi zai sayar a saya muku fili ku je ku yi makaranta. Ku je kuma shi ya fahimci cewa ba yin masallaci ne kaɗai hanyar abin nan ba, makaranta gina al'umma. Yau mutane nawa gashi nan dai yanzu ka shiga Aminu Kano ka gani. Wannan su ne ita ce dukiya. Shi ya ci gajiyar dukiya, to shi ya kamata masu kuɗi kamar su wai me ma dalilin neman kuɗi, me amfanin su?
Ka tara kuɗi ka ban ma yara su zo su ta rikici a kai wajen rabon gado, su ta faɗa, kuma kuɗin su zo su lalace, tunda ba abin da ka gada masu ba ne zai masu arziki, ko Allah ke mai arziki. Ya kamata mu ji tsoron Allah, da mu masu ɗan karantarwa da su masu halinmu, ya zama duk abin da ake a sa Allah, kuma ya zama Allah ake nufi da abin, kuma ka yi abin da za ka bari al'umma su ta amfana. Shi ake kira sadaka jariya. Yau abin da ya rage mana mu fara ganin kadarori da za a yi wanda za su riƙa kawo kuɗi ana ma musulunci aiki. Shi ne haihuwa mu fara. Shi ya yi wannan abubuwan, amma bai kai yanayin da zai gina abubuwa da za su riƙa kawo kuɗi wanda za a ci gaba. Sauran ƙasashe haka suke yi. Yanzu irin su wannan abubuwan da ake manya-manya ga su nan. Kamata ya mutum kana da 10 ka ɗau ɗaya ka ce wannan ka batta, duk abin da za a riƙa samu na kuɗi a je a yi aikin Allah, ko na mutu ba su cikin gado. A ji mutum yana da shares, yana da kam abin nan a Abuja kai gidaje, wannan harkar su plaza nan yana su Abuja da Lagos, yanzu a nan ina ne ana, amma nawa ya ware ma addinin musulunci? Ya kamata Alhaji Aminu ya gama, Allah ya gafarta mai. Kuma duk wasu alamu da ake ce ma husnul khatima, Alhaji ya same su. Husnul khatima shine ƙarshen rayuwarka ka duƙufa kai ta aiki alheri. To abin da ya ce kenan, sai kula da addini, kula da sallah, kula da duk, ba ruwan shi da abin nan sai waɗannan abubuwa. Za ka taɓa ganin talabijin ɗin shi kaga ya kamo tasha ana arewa wace ce? A'a, sai dai kaga tashan nan Izatul Qur'an, karatun Qur'ani ake, shi yake kallo, shi yake sauraro. Ƙarfe 9 ya bacci, ƙarfe 3 ya tashi, ya na filfilin shi, ya yi addu'o'in shi, ya karanta labarai, haka har asuba. Mai kuɗi ka kira shi a waya ya ɗaga, ba zai rufe waya ba. Mu sai ka ga wani ba inda ya je wayar shi wani bin a kulle take. Ya kamata 'yan uwa, wallahi Alhaji ya zama mana misali. ‘Ya'yan shi na alheri, abubuwan da yake ‘ya'yan ma ba su sani ba. Ba su sani ba, tsakanin shi da sakatare kawai yake yi, saboda me? Kada ma shaiɗan ya shigo ya mashi ba daidai ba. To dan Allah mu ɗau darasi ‘yan uwa, kuma mun mai addu'a Allah ya yawaita mana irin su. Yadda ya gaji baban shi, Allah ya samo mana cikin ‘ya'yan shi da wasu wanda za su gaje su, gaji irin halayyar. Wannan addini namu yana buƙatar tallafi. Ba yadda yanzu wannan hasken da muke haskawa da daɗi cikin karatun meye ne? Ai kuɗi aka sa. Yanzu kana karatu kana gumi kana ba daɗi, karatun ba zai shiga ba. Amma yanzu duk ga kunan kowa cikin abin nan fuska fiyas yana shan fanka. Allah ka ƙara ma masu kuɗi na kuɗi na halal, kuɗin da za a taimaka ma addini. Subhanakallahumma.